Jawabi da kuma addu'a ta rufewa. Abu na farko shine, wato za mu yi nazarin surorin da muka karanta a wannan tafsiri na bana. Tafsirinmu na bana mun samu daman karanta surori guda takwas. Waɗannan surori kowace da saƙonta. Za a yi bayani ne domin a tunatar da mu saƙonnin waɗannan surori, me muka amfana a cikin karatunmu na waɗannan surori, kowace sura wani saƙo take bayarwa. Da farko mun karanta Suratul Mumtahana. Suratul Mumtahana sura ce mai ayoyi guda 13, wanda sura ce da take magana akan yadda ake yin adalci a tsakanin zamantakewa na musulmai da kafurai. Kafurai sun kasu kashe biyu. Akwai kafuran da suka kulle yaƙi da musulmai, tsakaninsu da musulmai yaƙi, mun ji irin yadda ake mu'amala da su. Akwai kafurai waɗanda suke tsakaninsu da musulmai wato zaman lafiya, ana zaune gari ɗaya, ana zaune makota, ana zaune gida ɗaya, ba mai tunanin wani zai faki don wani ya kashe shi a cikin dare. Kamar zaman da muke a Najeriya tsakaninmu da Kiristoci, ba wanda yake tunanin ɗan uwansa zai cutar da shi ya kashe shi. Muna mu'amala tare, muna zaman gidan haya tare, muna kasuwanci tare, muna mu'amala tare. To irin wannan za ka ɗauke shi ba musulmi ba ne, wato kuna zama tare amma babu faɗa a tsakaninku, sai idan wani abu ya haɗa daban, amma ba na addini ba ne. Kafiran da ake faɗan addini da su, daman su sun ware kansu, akan addinin ake faɗa. Wannan shine saƙon sura ta farko. Sura ta biyu ita ce Suratu Saffi. Mun karanta Suratu Saffi mai ayoyi guda 14. Wannan sura ta Asaffi wadda tana karantar da yadda ake yin jihadi fi sabilillahi. Shi jihadi ana yin sa ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Akwai bambanci tsakanin jihadi da tarzoma. Mutane da yawa a yau suna tarzoma a duniya da sunan jihadi. Jihadi yana da tsarinsa. Mun ji kuma a cikin surar ana yin sahu a wajen jihadi, kuma duniya bata san ana sahun jihadi ba sai akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gurinsa aka fara ganin yanda ake sahu idan za a yi jihadi. Ya koya mutane sahu na jihadi, ya kuma koyar da sahu na sallah. Sura ta uku ita ce Suratul Juma'a, madauke da ayoyi 11. Wannan sura ta karantar da mu cewa ɗaukaka tana cikin biyayya ga Allah. Idan mutum ya bi Allah, zai samu ɗaukaka duniya da lahira. Ƙasƙanci da wulaƙanci yana cikin saɓa ma Allah da kangarewa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan cikin sura ɗin ta karantar da mu tarihin sanda aka saukar da sallar Juma'a, sanda aka fara sallar Juma'a. Ba fara sallar Juma'a a Makka ba.
Sai da aka je Madina, musulunci ya yi shekara 2 da wani abu, sannan aka fara sallar Juma'a. Kuma sura tana nuna mana daraja ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin sallar Juma'a da sallar Idi da tsarin su ɗaya, amma a sakamakon ƙin tsayawa a ji huɗuba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi sallah, ya sa Allah ya canja huɗubar Juma'a ta koma kafin a yi sallah, saboda alfarma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa, sai sura ta huɗu, ita ce Suratul Munafiquna. Ita ma tana ɗauke da aya 11. Wannan sura ta yi bayani na munafukai, kamar yadda idan ka karanta Suratul Tauba za ka je su wane ne munafukai. Idan kana son ka san munafukai, ka karanta Suratul Tauba, ka fahimci abin da aka faɗa akan munafukai. Ka zo kuma ka haɗa da wannan sura mai sunansu Almunafiquna, za ka fahimci su wane ne munafukai. Suratul Munafiquna ta yi bayanin halaye da mutane za su nuna ka gane cewa munafukai ne su, ba musulmai ba ne. Sannan surar tana bayyana irin ƙiyayya da munafukai suke da shi, wato akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da musulunci da sauran musulmai. Yan uwa, an yi wannan bayani don a gane su, a san yadda za a yi mu'amala da su. Sura ta biyar ita ce Suratu Tagabun. Suratu Tagabun tana da ayoyi 18. Ita wannan sura tana gargaɗi ne akan tozartar da iyali da 'ya'ya da wulaƙanta su. Idan kana da iyali, tausaya musu ake so ka yi a matsayinka na musulmi, ba cin mutunci da tozarci da cusa baƙin ciki ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi alkhairi a cikinku khairukum li ahlihi. Duk mutumin da yake kyautata ma iyalinsa suke jin daɗin zama da shi, to shi ne mutumin kirki. Hadithi ya nuna ko da shugabanci za ku ba ma mutum a waje, to ku yi ƙoƙarin ku ga ya yake zama da iyalinsa, ya yi haƙurin zama da iyalinsa, ya yake kulawa da su, ya ake mutunta su. Mutumin da ya sa iyalinsa a cikin ƙangi, ya tozartar da 'ya'yansa, shin na waje suna tunanin ya mutunta su? Saboda haka wannan shi zai nuna. Sannan sura ta shida ita ce Suratu Talaq, mai ɗauke da ayoyi 13. Ita kuma tana magana akan hukunce-hukuncen sakin aure da hukunce-hukuncen idda da kuma kome, idan za a koma ya za a yi. Kuma sannan tana hukunce-hukunce, tana bayanin hukunce-hukuncen ciyarwa. Idan kana da iyali, ya za ka ciyar da su? Idan kun rabu, yaya za ka ciyar da su? ‘Ya'yan da aka samu suna ciki, ya za a yi a shayar da su? ‘Ya'yan da aka haifa suna tafiya, ya za a yi a yi renonsu? Wa ya kamata ya riƙe yara? A ina ya kamata su zauna? Duk wannan mun ji su a cikin wannan sura. Sura ta bakwai ita ce Suratu Taharim. Wannan sura ce mai ɗauke da ayoyi 12.
Wa sura ta 12, Suratu Tahrim, tana magana akan yadda ake haƙurin zama da iyali. Don kana da mace ɗaya, ya ya kamata ka yi haƙurin zama da ita? Don mace da kai namiji halitta ku ba daidai take ba, ba halitta da hankalin ku ba ɗaya ba ne, ballantana su kai biyu, su kai uku, su kai huɗu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun je inda ya zauna da iyali 11, ya zauna da mata tara a lokaci ɗaya, amma babu dambe, ba kutufo, ba munafurci, babu ɗaukar sirrin wannan a kai ma wancan, duk babu. Ya haɗa kansu sun zauna lafiya, kuma ya koya musu addini. In kana tare da iyalai, ka koya musu addini. Sura ta takwas ta ƙarshe ita ce Suratul Mulk. Mun ji ita wannan sura abin ta ke kunshe da shi, tana bayyana mana girma na mulki na Allah subhanahu wata'ala, girman mulkin Allah subhanahu wata'ala, da kuma girman ita sura ɗin a idon musulmai. Mun ji musulmai suna girmama wannan sura, har ma kusan ana ganin bai kamata a samu wani musulmi wanda bai haddace wannan sura ba kamar yadda ya haddace Fatiha. Kuma sannan wannan sura a cikinta mun ji yadda ake gano hanyoyin shari'a. Kar ka tashi kawai ka samu iyayenka suna addini, baka tsaya ka bincika ka tantance akan gaskiya suke ko ba kan gaskiya ba, kai ma ka antaya ka yi ta yi kawai. In sun yi asara, kai ma ka yi asara. To ya kamata ka tashi ka bincika, kamar da Malami Alari ya ce duk yaron da ya balaga ya tashi ya inganta imaninsa, ya san wannan abin da ya samu a gidansu ana yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Yan uwa masu girma, wannan shine saƙon surorin, saƙonnin surorin da muka karanta a tafsirinmu na bana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka karanta, ya kuma ba mu ikon ɗabbaka hukunce-hukunce da dokokin Allah subhanahu wata'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.